Fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Ali Nuhu, kuma shugaban duk wani mai shirya shirin fim a Najeriya, ya miƙa saƙon ta'aziyyar rasuwar fitacciyar jaruma Fatima Sa'id, wadda aka fi sani da Bintu ta Daɗin Kowa. Ali Nuhu ya bayyana hakan ne a shafinsa na sada zumunta tare da yi mata addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙanta ya sa can tafi nan. 'Yan uwan jarumar fim ɗin dai sun bayyana wa BBC cewa jaruma Fatima Sa'id, wadda aka fi sani da Bintu ta Daɗin Kowa, ta rasu ne a ranar Lahadi bayan fama da jinya, kuma tuni aka yi jana'izarta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a unguwar Gunduwawa da ke Kano. Kuma abokanan sana'arta na ci gaba da jimamin rasuwar tata, inda suke wallafa hotunanta a shafukan sada zumunta tare da yi mata addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata. Fatima Sa'id, wadda aka fi sani da Bintu ta Daɗin Kowa, an haife ta a shekarar 1999 kuma ta rasu a shekarar 2024. Tuni dai aka shiga cikin jimamin rasuwar wannan jaruma wacce take fitowa a ƙayataccen shirin nan na Daɗin Kowa mai dogon zango wanda ake haskawa a tashar Arewa 24. Mu ma a nan abin da za mu ce shine Ubangiji Allah ya ji ƙan Fatimatu Sa'id, wato Bintu ta Daɗin Kowa. Ubangiji Allah ya kai rahama a gare ta, amin summa amin.